أعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغزو جيش الكعبة، فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم. قالت: قلت: يا رسول الله، كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال: يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. متفق عليه. هذا لفظ البخاري. وعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها. Runa hadisi daga uwar muminai, ita ce wato uwar Abdullahi, Aisha radiyallahu anha, wato bintu Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhuma. Ita ce as-Siddiqatu bintu Siddiqi, Siddiqa ce as Siddiq, kuma ummul muminina, amma ta fuskar ihtiram wata azim wa hurmatin nikahi shine ummul muminina. Ta fuskar ba mai aurenta, kuma sai an girmama ta, kuma sai an ji nauyinta, to wannan shine ummul mu'minin. Amma banda ta fuskar halwa, banda ta fuskar nazara, ba wanda zai kaɗaita da ita kamar yadda yake a uwa ta haihuwa. Uwa ta haihuwa ɗa zai kaɗaita da ita, amma matan Annabi alaihi salami ajnabi ba zai kaɗaita da su ba, ba kuma zai kalle su irin yadda zai kai mahaifiyarsa ba. Fuskar girmamawa da jin nauyi da kuma haramcin aure shine ma'anar ummul muminina. Ummi Abdullahi, kuma mata alkunya da Abdullahi, Annabi ne alaihi salam ya bata wannan suna saboda ita bata taɓa haihuwa ba, radiyallahu anha. Amma yar uwarta Nana Asma'u bintu Abubakar Siddiq radiyallahu anhuma, ita ta haifi Abdullahi ibn Zubair. To sai Annabi alaihi salam ya yi wa Nana Aisha radiyallahu anha alkunya da shi saboda girmama ta da kuma ɗebe mata wato kewa. Annabi alaihi salam ya aure ta tana shekara 6. Ya tare da ita bayan dawa daga Badar tana da shekara 9, radiyallahu anha. Tana daga cikin malamai a cikin sabon Annabi alaihi salam. Hadisi ma ta rawaito hadisi 2210 a rayuwarta. Sahabbai da tabi'una sun rawaito hadisai a gurinta da yawa. Al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisanta da yawa. Akwai wanda suka yi ittifaki a wanda kuma kowane ya kaɗaita da shi a cikin hadisanta. Malama ce a cikin sahabban Annabi alaihi salam. Sannan ta san ayyamul Arab, ta san ash'arul Arab da kyau, baya ga fiqihu da kuma hadisi da ta sani, radiyallahu anha, da kuma lazamcewa Annabi alaihi salatu wassalam da ta yi. Sai ta ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzala mai tsira da amincin Allah ya ce, ko ya ce, ya gazo jaishun alka'abata, wata runduna za ta yaƙi ɗakin Ka'aba, ta je don rushe ta. Fa'iza, wato amma ba a san rundunar ba, ba a ce an yi ta ba, wata wannan runduna. A A wata runduna za ta yaƙi Ka'aba don ta je ta rushe ta. Annabi alaihi salam ya ce fa'iza kanu bi baida'a, sai sun kasance a cikin baida, wato hamada, minal ardi na doron ƙasa, sun shiga sahara cikin hamada, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, sai a kisfe na farkonsu da na ƙarshe, wanda su ne a gaba can farko da na ƙarshe wanda su ne jelar, sai a kisfe su. Wato ma'ana ba sai an faɗi na tsakiya ba, tunda an haɗa da na farko na ƙarshen su tsakiya suna ciki, za a kisfe rundunar gaba ɗaya, ƙasa ta dare su faɗa ciki a rufe su. To ita wannan kalmar baida ana nufin sahara, amma sunan daman sunan tasha'um ne wannan, ba sunan tafa'ul ba ne. Larabawa suna da fa'alu, suna da tasha'umu. Fa'alu shine fatan alheri, tasha'um shine wato shi'umantar da abu da ɗaukansa ba mai kyau ba. Ita hamada larabawa sun mata kallo na sharri, saboda haka sai suka sa mata suna baida, suna ne na tasha'um, baida wato mahalaka. Li'anna salikaha qalla ma yanju min makhadiriha, duk wanda ya shige ta karanci ake samu ya fita lafiya, mutuwa yake. Saboda haka suka ambace ta baida. Da suka yi mata kallo na fa'alu na fatan alheri, sai suka sa mata suna mafaza, wato matsera, tafa'ulan bi an yanjuwa salikuha min makhadiriha, domin fatan alheri ga wanda duk ya shiga Allah ya kuɓutar da shi daga sharrinta. To wannan saboda bala'i ya faru a kansu, sai annabi sai ambaci kalmar da baida, sai a kifse na farko da na ƙarshe. Qalat, sina na Aisha radiyallahu anha tace, qultu ya rasulullahi, sai na ce ya ma'aikin Allah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, ya za a kisfe na farkon su na ƙarshe? Wa fihim aswaquhum, a cikin su akwai gwaye sodi, shine aswaq, gayye sodi, ba wai kasuwanni ake nufi ba, aswaq wato jam'i ne na suƙa, talaka kiɗanka na jiyo, wanda kurin aka ce zo a tafi kawai shi ma sai ita ho. Wa man laysa minhum, da wanda ba a cikin suke ba, hanya ce ta kawo rundunar ta taho tana tafiya, sai ta dinga haɗuwa da mutane, wani zai tafi balaguro wani gari, wani zai tafi kasuwanci, wani jihadi za shi, amma sai suka zama a haɗe. To idan bala'in ya taso gaba ɗaya Allah ya musu kuɗin goro. Nana Aisha ta ce to fihim aswaqum, akwai wanda ba san abin da ake ciki ba, wani ma an ce zo a tafi, amma ya biyo manya ne bai san me za a yi ba. Kamar yadda aka yi da Musa Samiri. Musa Samiri ya ga Fir'auna ya fito, saboda sarkin sauri ne, kawai sai da jama'arsa da Fir'auna ya zo suka haɗu. Ya fita, Fir'auna ya kama shi, ya ce zai masa zagon ƙasa, dole ya haƙura. Da abin ya zo, da ya ga haka shi Musa Samiri sai ya samu wuf. Ashe shi Musa Samiri da ita ho ya ga annan Musa alaihi zai fita, sai ya shiga. Dan me za a yi dan ya ga in an zo kamawa ya san yadda zai wa Fir'auna ƙarya ya kuɓuta. Ko kuma me ake so a yi, yana so ya tsegumi. Can ku sai ga Fir'auna ya kuhula ya taho. In ya fito Fir'auna ba zai yarda da shi ba. Saboda haka ya haƙura ko me za ta faru ta faru. To da ya sa'a da aka doki ruwa, shi kenan shigarsa cikin mutanen da Musa sai ya fita. Shi ko Fir'auna da ya zo sai aka haɗa da shi. Amma da ya shiga ciki to da shi za a haɗa, sai ya samu kuɓuta. Saboda haka da ya samu ya fita sai ya kulla nasa sharrin kuma. Amma wannan ta tambaya wanda suke aswaq, talakawa, ba su san manufa ba, wa'yansu kuma laisa minhum, hanya ce ta kasa suka haɗu a hanya, ya za a yi ai haka? Ƙala, Sai Annabi alaihi salam ce yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, haka za a yi, za a kisfe na farkon su na ƙarshen su. Sun mai ba suna ala niyyatihim, amma gobe kiyama za a tashi kowa akan niyyarsa. Da muhallin shahidin wannan kenan, yub'asuna ala niyyatihim. To amma hadisin yana so ya koya mana mu fahimci shu'umi na zama da ashararai. Shine abu na farko, shu'umin zama da ashararai. Duk inda ashararai suke, mutane suka yadda suna zaune da su ɗawa'iyatan muhtaran, to idan bala'in Allah ya zo sai ya haɗa da su. Sai dai larura za ta sa mutum ya zauna inda asharari yake. Sannan a cikin hadisin akwai tsoratarwa da tsawatarwa a kan abotaka da azzalumai da kuma yawaita yawansu a idan jama'a, shi ma an hana wannan. Sannan an ja hankalinmu a kan gobe ƙiyama Ubangiji Subhanahu wata'ala zai tashi kowa akan abin da ya mutu a kai, sannan kuma zai yi masa hisabi akan niyyarsa. Saboda haka an ja hankalinmu kenan mu zo masu kyakkyawan niyya a cikin dukkan abin da za mu yi a rayuwarmu, domin a wannan Ubangiji zai tashi mutum kuma a kansa zai masa mu'amala ta hisabi gobe alkiyama. Allah ya sa zama masu kyakkyawan niyya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Haza lafzul Bukhari, amma wannan lafazin gaba ɗaya da aka jero lafazin Bukhari ne ba na Muslim ba. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyyatun wa idza stunfirtum fanfiru. Muttafaqun alaihi. Ma'anahu la hijrata min Makkah li'annaha sarat dar al-islami. An Aisha radiyallahu anha qalat, rona hadisi daga Nana Aisha Allah kare da a gare ta tace qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah mai tsira da mucin Allah ya ce la hijrata ba'da al-fatihi, babu sauran hijira bayan buɗe Makka. Ba sauran hijira bayan buɗe Makka. Sai malamai suka ce me Annabi alaihi salatu wassalam yake nufi da wannan ba sauran hijira bayan buɗe Makka? Sai aka ce manufar wannan, lokacin da Annabi alaihi salam ya koma Madina ba mutane da yawa sai usulin 'yan garin, kuma ƙalubalen da yake gaban musulunci ba ƙanƙani ba ne. Fari da baƙi da na kusa da na nesa, da Yahudu da Nasara da munafukai da mushrikai duk za su yaƙe shi. Saboda haka aka sharɗanta duk wanda ya musulunta to sai ya koma Madina, so da buƙatar da ake da ita ta yawan mutane saboda kariya. Duk abin da ya taso Annabi alaihi da su zai nemi taimako, zai je ya aiwatar da abin da Allah ya ɗora masa na saƙo. To amma lokacin da aka buɗe Maka, musulunci ya yi ƙarfi, sannan Maka ita ce mafi barazana da kuma Haibara. To kafin buɗe Maka ya riga ya ƙwace Haibara, ta koma ƙarƙashinsa alaihi salam, tana biyan jizya. To Maka ita ce babbar herkwata a Jaziratul Arab, ta faɗi ta shiga hannunsa alaihi salam, an naɗa mata sarki. Saboda haka waccan buƙatar ta a tare a Madina saboda kariya da neman taimako ta faɗi, babu ita. Saboda haka ba sai an koma Madina ba an yi wannan hijirar. Sai Annabi alaihi salam ce walakin jihadun wa niyyatun, sai dai jihadi da niyya, wannan ilawul qiyamati zai ci gaba. Me ma'anar jihadun? Ma'anar hijira, mutum zai tashi da jikinsa ya bar inda ike, inda aka haife shi ko inda ya wayo, ya koma bakon guri. To tunda bayan fatahu Makka babu, sai ce walakin jihadu. Idan akwai manufa ta jihadi in ana yi, to wannan tana nan a buɗe, zai iya tashi da jikinsa da abin da ya mallaka ya bar inda ike ita fi saboda wannan. Wannan ilawul qiyamati bai faɗi ba. Sai niyyatun, niyya ita ma haka takan sa mutum ya tashi daga Mahaifarsa ya koma wani guri, amma niyyar neman ilimi ya shiga ciki. Zai iya tashi daga mahaifarsa ya tafi wani gari ya koma da zama don ya haddace Alkur'ani ko don ya koyi wani ilimi, ko kuma ya tashi daga inda ike ya yi wayo aka haife shi ya koma wani guri saboda ya tsira da addininsa. A inda yake ana tsangwamawa kuma ba za a samu damar yin abun ba, to zai iya koma wani guri da zai sakata iwala ya addinin sai da ke so. Wannan ila yawmul qiyamati yana nan. Sai Annabi alaihi salam, izastum firtum famfiru, idan aka busa dabur to ku fito. Shine izastum firtum, in an busa dabur to ku fito, ko in aka kada kuge to ku fito. Shine istum firtum. In firu kifafan wasu ƙala, haka Allah ce ku fito kifafan wasu ƙala, kuna cikin nishaɗi ko ba ku cikin nishaɗi to dole ku fito. Allah yana jan, yana wato sukan munafukai, yana faɗa cewa idan aka kada kuge ko aka busa dabur, isaqaltum ilal ardi, sai ku lankwame ku dankare ku ki fita. Araditum bil hayati dunya min al akhirah, kun zaɓa duniya ne akan lahira. To shine istunfirtum, in an kada kuge to ku fito, in an busa dabur ku fito. Wannan an san kuge dama wanda ake kadawa na yaƙi, kuma an san dabur, sojoji su suka fi sani yanzu a busa dabur shine irin begila ko shi da Hausa dabur ake cewa. Aka busa dabur, to an aka busa wannan ana nufin fita yaƙi ya zo. Akwai ganga da ake sawa ƙatuwa ta kusan girman ɗaki, akwai mai kula da ita, zai ɗauko abin madokin gangar da kyar zai ɗaga shi, in ya doke ta dam, to duk nahiyar in aka ji cewa an kaɗa kuge yaƙi za a fita, kowa sai ɗaura ɗamara. To irinsa ake yi. Annaba sai ce da kun ji wannan, kar wanda ya zauna, a fito a taimaki addinin musulunci, ba a koya. Shine Hanzalatul Gasil, ai shi haka yi. Da aka kaɗa dabur, aka busa dabur na fita yaƙin Uhudu, sai ya fito. A lokacin radiyallahu anhu janaba ce a jikinsa, bai tsaya wanka ba, yana gudun kai ya tsaya wanka ya zama cikin isaqaltu ilal ardi, ya dankare a ƙasa, ya yi lankanji, ya ƙi fita, kawai sai ya fita, kuma sai yi shahada. Ana yin shahada da Annabi alaihi salam sai ce ku dakata, na ga mala'iku su ne masa wanka. Da aka aika gidansa sai mai ɗakinsa ta ce ai janaba ce ta same shi, ya ga ba zai iya tsayawa yi wanka ba, sannan ya fita ansa kiran Annabi alaihi salamu, yana ji an yi kawai ya fita. Ya ce to shi sa ashe mala'iku sun masa wankan janaba bayan ya shahada. To wannan shi yana nan, duk inda taimako izo na musulunci to kada wanda ya ƙasa a gwiwa sai ya fita ije ya yi. Amma daga Makka zuwa Madina wannan ya ƙare daga ran da aka buɗe Makka. Amma tafiya saboda neman sani, tafiya saboda tsira da addini, tafiya ta jihadi, wannan suna nan ila yawmil qiyamati. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa ma'anahu la hijrata min Makkata, ma'anarsa ba hijira, sauran hijira daga Makka, li annaha sarat daral islamin, ta zama gidan musulunci. To shi ma a yau a ilimi da fahimta, a farko duniya an kasa ta biyu, akwai darul kufuri, akwai darul islam, gidan kafirci da gidan musulunci. Ma'ana akwai ƙasar musulunci, akwai ƙasar kafirci. Ita ƙasar musulunci ita ake kira baida. Baida, baida ita ce ƙasar musulunci inda ake ɗabbaka addini, ake shari'a da Alƙur'ani da sunna ta Annabi alaihi salamu. Harkar tattalin arziki an ɗora ta akan tattalin arzikin da yake tsarkakakke gabarar riba, ba riba ko ɗaya a kasuwanci, ba riba a harkar rance da komai.
Wannan da kuma al'imamul a'azamu khalifa, to wannan shi ake kira darul Islami, shi ake kira baida. Sauran ƙasashen da babu wannan su ake kira darul kufri. To zamani ya zo yanzu babu wannan. In ka karanta wa'annan a littattafai da ne, a yau sai dai aƙalliya, sai kuma majority, wato masu yawa, sai dai wannan. Duk ƙasashen da musulmi suke yau, to akwai kafirai a ciki dandazo, kuma suna da ta cewa a ciki. To sai dai inda musulmi suka fi yawa, to za a yi tsare-tsare irin yadda zai daidai da addinin musulunci, su kuma a ba su haƙƙinsu. Shi musulunci in yana tafi da guri, kafiri wanda ba musulmi ya fi jin daɗi, saboda musulunci babu zalunci a cikinsa. In yana tafi da guri, akwai ƙa'idojin zama. Wanda ba musulmi ba, abinda ba za a yadda da ya yi ba shine ba zai dinga fassara alƙur'ani ba dangane da son zuciyarsa. In yi haka ya tsokani fitina ga musulmi. Na biyu, ba zai taɓa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. In yi haka zamansa da musulmi ya ɓaci, ba zai ba. Na uku, ba zai zina da mace musulma ba. In yayi shi ma zaman tare ya karye, ba za a zauna da shi ba. Sannan kuma ba zai kashe musulmi ba. Abin duk da yake na rayuwarsa, idan yana yin aure ba sadaki, to ba ruwan musulunci ya je yi. Idan ɗa yana auren uwarsa a kafirci su je su. In uba yana auren ‘yarsa su je su. In ana sakin aure gobe ne aura ba idda su je su. Wannan duk personal affairs ne, ba ruwan musulunci da shi da su. Baya shiga abin da ya shafe su ko ɗaya. Kuma in za su sha giya a ɓoye a inda suke sai su sha.